Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafinmu mai suna 'Yar Soyayya, mallakar Amman Kairat. Salam ya share zufar da ke zubo mishi a fuska, yana jin kukanta har ƙawan zuciyar shi. Tabbas ya san ba zai taɓa samun Asra a rayuwar shi ba, domin kuwa soyayyar Aslam ta riga da ta yi mata illa a cikin zuciyarta. Ya san ko da ya matsa an yi mata ta ƙarfi an aura masa, to babu makawa gangar jikinta zai aura. Ruhinta da zuciya yana tare da wani. Lalle Aslam mai sa'a ne shi a rayuwa. Dole zan yi haƙuri da ke Asra, duk da daga kallo guda na kamu da mugun sanki, amma ina ƙaddara ta riga fata. Ya jawo ta a jikin shi ya rungume ta, ko yawu ya kasa haɗiyewa saboda kunci da raɗi da yake ji a cikin zuciyar shi. Shafa bayan ta yake yayin da take kuka, ya kasa yi mata magana, dan idan ya ce zai yi magana to shi ma zai iya fashewa da kuka. Shi ma yana buƙatar mai rarrashi a yanzu. Lalle so dafi ne kuma bala'i ne, so babbar cuta ne ga wanda Allah ya jarabta. Haka yake ta surute a cikin zuciyar shi har ya samu ya jawo ya rungume ta, ya buɗe bakinsa ya ce, ki yi haƙuri sista, insha Allahu zai samu lafiya, zai warke, za ku kasance a tare a ƙarƙashin inuwa ɗaya, ba za ki rasa shi ba, za mu ci gaba da addu'a Allah ya bashi lafiya. Ya faɗa yana ɗago ta yana share mata hawayenta. Ya ƙaƙaro murmushin dole ya ce, za ki rayu da ke da shi a cikin aminci. Yana goge mata hawayenta. Ta saki murmushi ta ce, thank you. Suka koma inda Aslam ɗin yake kwance. Uncle yana zaune kusa da shi ya zuba mishi ido. Shi dai addu'arsa ya ga Allah ya ba Aslam lafiya, sun koma lafiya California. Sai zirga-zirga take ita kaɗai a cikin ɗakin ta, kwana biyu kenan ko aiki ta kasa zuwa. Dole yaro na ba lafiya yake ba, duk inda yake baya cikin ƙoshin lafiya. Ya Allah ka kare min shi, ka bashi kariya da kariyarka, ka kuma bashi lafiya a duk inda yake. Tana ta kiran wayar shi amma ba ta shiga. Tunda suka taho bata same shi waya ba. Kullum sai ta kira nambar shi, kiran ya dawo. Haka a bar ƙauna ta yi ni cikin damuwa da tashin hankali. Dan ma tana addu'a da abin ya fi haka. Ta san ko me ya sami yaronta to daga Allah ne, rubutaccen al'amari ne. Ko wajen ta yake hakan za ta faru. Salim, lafiya kuwa kake? Me ke damun ka? Naga kwanan nan baka da nutsuwa, ga kanan kamar wani mara lafiya, me ke faruwa ne? Cewar Abba yana tambayar Salim. Babu komai Abba, kawai dai bana jin daɗin jikina ne. To in dai maganar yarinyar can ne, ka kwantar da hankalinka kamar ka aure ta ne. Kaga ma jira nake hankali ya kwanta, shi yaron ya samu lafiya tukunna. No Abba, na haƙura da ita, ka bar maganar, Allah dai ya bashi lafiya. Ina musu fatan kasancewa a tare na har abada ita da shi, domin sun dace da juna. Idan muka raba wannan soyayya to sai Allah ya tambaye mu, don kuwa za mu shiga haƙƙin su. Raba su daidai yake da kisan kai. Abba ya shiru na ɗan wani lokaci ya ce, ka canza shawara ne yanzu? Abba, a bar maganar kawai. Daga haka Salim ya tashi ya fita ya bar Abba zaune yana saƙa da warwara. Ƙarshe ya ce, babu komai, mai ɗaki shi ya san inda yake mishi yoyo. Daman kai ka zo da magana, tunda kuma ka janye to ai kenan. Alhamdulillah Aslam jiki ya fara samuwa, duk wasu ƙuraje da suka feso masa sun warke, sun bar shi da tabo, amma fa ya sha wuya sosai ba kaɗan ba. Ya rame sai uwar suma. Hankalin Asra da Ankul ya kwanta, sai godiya suke ga Allah da hamdala. Yanzu haka suna haɗa kayan su an yi sallama. Asra ta liƙe mishi sai tattaɓa shi take tana mishi sannu. Shi ko sai dai ya bi ta da ido ganin yadda ta koma kwana huɗu kamar ita ce ba lafiyar har safi shi rama. Salim ya yi scrolling hannayensa yana kallon su, sun burge shi ba kaɗan ba. Yadda Aslam ya jawo ta zuwa jikin shi yana mata raɗa yana faɗin, ni ke kwance amma ke kin rame, ko kin zata sheƙawa zan yi na barki. Ta yi dariya tana bugun kafaɗarsa ta ce, da na bi ka ai. Haka suka dunguma zuwa gida. Bayan kwana biyu ya ƙara samun sauƙi, suka tarkata suka nufi airport har da rakiyar Salim da tarin ƴan uwa. Bayan sun haɗa musu 19 ta arziki ta zumunci, nan Salim ya anshi nombar Aslam da ta Asra don su riƙa gaisawa da alƙawarin zai zo bikin su insha Allahu. Suna nan har jirgin su ya ɗaga sararin samaniya, sannan suka yi gida cike da kewar juna, zumunci mai daɗi. Yar magana sun ce baƙo raɓa ne, duk mai fushi da baƙo to ya wahala. Gashi dai har sun zo sun tafi kamar ba a yi ba. Salim a wannan rana yini yayi babu lafiya. Allah ya sani yayi rashin mata, domin kuwa Asra mace ce har mace, dole a sota, ga ta yar soyayya irin matar da yake mafarkin samu a ran shi. Sai gashi ya ga Samu ya ga rashi. California suka sauka lafiya a cikin yardar Allah ba tare da sanin Ammi, da yake weekend ne sun san Ammi tana gida, don haka har da Uncle a can suka nufa, wato gidan Ammin. Ammi na zaune kan kujera harabar gidan tana shan iska, tana karatun Alƙur'ani. Ta ji ana musu knocking. Ta yi wa Omi mai gadi magana da ke gyangyaɗi, ya tashi ya buɗe, sai ga su sun shigo. Ammi na ganin su ta ajiye Ƙur'anin hannunta kan kujera, ta yi wajen su ta rungume Aslam tana sumbatar sa. Idonta ya rufe, ko ganin Uncle da Asra ba ta yi ba, yaron ta kaɗai take gani. "Yaro na, na yi missing ɗinka, me ya same ka? Domin jikina sai da ya bani wani abu na faruwa da kai. Ashe haka ne, Allah na gode maka tunda Allah ya kawo ka lafiya, ka samu lafiya." Uncle ya riƙe haɓa yana kallon irin wannan ƙauna, ya ji a ran shi sun birge shi, kuma shi ma zai nuna ma yaron shi idan Allah ya bashi irin wannan soyayyar. Uncle ya yi gyaran murya ya ce, "To Ammi, bari mu tafi tunda idon ki ya rufe baki gan mu ba." Sai a sannan Ammi ta lura, ta saki Aslam ta yo wajen Asra ta rungume ta tana faɗin, "Ashe tare kuke, ka yi haƙuri Uncle, fatan kun zo lafiya, yanzu kuka iso?" Uncle ya ce, "Saukar mu kenan, ko gida ba mu je ba, muka ce sai mun fara kawo miki ɗanki, tunda kuma mun kawo shi to za mu tafi." "A'a, ba za a yi haka ba, ku shigo ku huta ku ci abinci." Suka ɗunguma zuwa cikin gida. Mai gadi ya ci gaba da shigo musu da kayan su. Ko da isar su falo suka samu kujera suka zauna, inda Ammi ita ma ta nufi kicin da sauri ta soma ɗauko kayan abinci. Daman bata daɗe da gama shi ba, ko cin shi bata yi ba saboda rashin jin daɗin jikinta da take yi. Sai da ta gama jera komai akan dining sannan ta zo ta ce su taso su ci abincin. Bayan sun ci abinci suka sake gaisawa da yi ma juna barka. Su Uncle sai yamma suka koma gida a gajiye, duk da sun samu sun huta. Bayan fitar su Ammi ta bi wajen Aslam tana tambayar sa rashin lafiyar da yayi, da gani ka sha wuya, kuma duk tambayan sun ɓata mishi jiki da fuska. Nan ya shaida masa abin da ya same shi. Bayan kwana 2 Papa ya zo California. Asra ta yi murna da ganin shi sosai saboda kuma ya mishi godiya akan faranta mata da yayi wajen cikar burinta. Sun tattauna sosai har wajen abar ƙauna suka je shi da Uncle kan yadda hidimar bikin za ta kasance da kuma tsara ranar auren. Nan Ammi ta gane Papa har da kukanta da tunowa da ta yi da mijinta. Sun sake gaisawa da jajantawa bayan rabuwa da kuma addu'a ga marigayi Salman. Abar ƙauna ta ci gaba da faɗin, "Haba, gaskiya gani guda da na yi ma Asra na ga kamar na taɓa ganinta, ashe kai ne nake hasasowa, dan duk kai ne ta biyo fuskar ka ce, ashe ƴata ce dara ta ci gida." An saka ranar bikin Aslam wata ɗaya daidai da lokacin bikin Uncle. Ammi ta nemi alfarma a bata Asra ta dawo wajenta da zama, a cewar ta ita ce uwar Asra, ko da ba ɗanta za ta aura za ta iya yi ma Asra komai a rayuwa, tunda Papa ba shi da wata matar da za ta kula da Asra ta gyara ta a matsayinta na amarya. Papa ya ji daɗin wannan magana ta Ammi kuma ya amince da abin da Ammin ta ce. Bayan tafiyar Papa da kwana 2 Asra ta haɗa kayanta duk Uncle ya kawo ta gidan Ammi. Murna wajen Aslam ba kama hannun yaro na ganin sahibar shi kusa da shi. Tun ranar da Asra ta zo a bar ƙauna ta soma hidima da ita ta ɓangaren gyaran jiki da kayan mata masu inganci, har shi kanshi ango bata bar shi a baya ba wajen gyara shi da kuma gyaran fatar shi, dan duk wani tabo na jikin shi ya fita. Kafin wani lokaci sun fara rikidewa, sun canza, sun yi tar abinsu. Biki yana ta karatowa, a bar ƙauna ta ɗau hutu a wajen aiki saboda ta shiga busy. Yau saura sati 2 biki, da Aslam da Uncle su ma duk sun shiga busy, ba su nan ba su can, su da abokansu. Ga baki 'yan Najeriya sun fara sauka. Kaka ta zo ita da Salim, ko da ta ga bata ga Asra ba ta ce a kai ta inda take. Asra bata san da zuwansu ba. Suna zaune da dare ita da abar ƙauna tana bata maganinta tana sha. Sai ga su sun shigo haka da Salim da Aslam, wanda duk bayan dawowarsu abota ta kulle a tsakaninsu ta waya, kullum sai sun yi chat da juna. Ina ganin kaka ta tashi ta nufe ta tana murna da yi mata barka da zuwa, duk da ba gane Hausarta take ba. Shi ma Salim na rungume shi ina mishi welcome. Ammi ta cika kaka da kayan abinci iri daban-daban. Kaka tana ta murmushi tana ta murna da farin ciki da sa albarka, a cewar ta na dace da uwar miji. Monday ina zaune ni da Aslam ina murɗar mishi sumar kanshi da nufi sai na mishi kitso, shiga sai ƙara yake yi, ya cire riga sai kirma yake, wai zafi yake ji. A bar ƙauna ta yi mana dariya, sai ga Mahish abokin shi tare da sauran wasu abokan nasu sun shigo, har da su Iftal da Islam su ma sun shigo da zugar abokansu ‘yan mata. Suka zazzauna, su Islam suka ce, "Gayyatar friends ɗin muka yo miki tunda baki da ƙawaye, bai yiwuwa a ce amarya babu ga ƙawaye, ga kuma abokan ango, kin ga abin ba zai yi armashi ba, amma idan mun miki shishige to ki yi haƙuri." "No, babu wani shishigi, na gode sosai da wannan Tunani da kuka yi. Nan suka ci gaba da gabatar musu da kansu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta sake da su suka ci gaba da tattaunawa akan tsare-tsaren su da yadda hidimar za ta kasance da abubuwan da za a yi. Su ma abokan ango suka saka bakin su cikin hirar tasu, kowa ya ba da tashi shawara, aka tsaida matsaya guda. Komai yayi farko yana da ƙarshe, kamar yadda aka saka ranar bikin su. Cikin ikon Allah ranar ta zo, yau Asabar za a ɗaura auren Aslam da Asra da Uncle Habib da misalin ƙarfe 2 na rana. Gidan su Aslam a cike yake da mutanen arziki, abinka da bikin masu kuɗi. Wasu ko gayyatar su ba a yi ba, amma sun zo don su ci arziki su bar shi inda yake. Aslam ne zaune a falo shashin Amin, faɗin irin haɗuwar da ya yi a wannan rana ɓata lokaci ne. Zaune yake kan kujera, sai wasu manyan mutane dattijai su huɗu su ma kan kujerun da ke falon, sai Ammi a gefen Aslam. Bayan sun gama yi mishi nasiha da fatan alkhairi, wanda yake shine babba a cikin su da ya gyaran murya ya ce, "Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Sannan a yau ne mu ma za mu sauke nauyi da haƙƙin da ke bisa kanmu. Kamar dai yadda ka sani Asma'u, kafin Alhaji Salim ya bar duniya, tun yana kwance a gadon asibiti ya tara mu kamar haka, mu ma abokan shi kuma masu aiki a ƙarƙashin su, a gabanki ya ba mu wasiya cewa mu ci gaba da kular mishi da kasuwancin shi na kamfanin Diamond kamar yadda muka saba. Ya ce mu ɗaukar masa alƙawari cewa akan idan yaron shi ya girma ya yi aure, a ranar mu danƙa masa komi a hannun shi, kama daga kadarorin shi da kuma kamfanin shi, domin ya jagoranci abin shi ya kuma dogara da kanshi. Yanzu kaga yau ranar ta zo. MD, miƙo min jakar nan." Wanda aka kira da MD ya miƙo wata baƙar jaka da ke gefen shi. Alhaji Abbas ya buɗe, tulin takardu ne a ciki, ya miƙa ma Aslam yana faɗin, "Wannan su ne takardun duk wata kadara da dukiya ta mahaifinka. Don Allah gashi, sai ka riƙe su a hannunka. Yanzu kam ka girma, ka mallaki hankalin kanka. Mu dai mun sauke nauyi. Bayan kwana 2 za mu zo mu ɗauke ka mu je da kai kamfanonin domin mu nuna maka komi na yadda kasuwancin ke tafiya." Babu abin da Aslam da Amme ke yi sai kuka. Kamar yanzu ne Alhaji Salman ya rasu, mutuwar ta dawo musu sabuwa. Aslam ya ce, "Ni ba na son komi Abba, don Allah ku riƙe wannan dukiyar, ku ci gaba da gudanar da komi kamar yadda kuka saba. Babu abin da zan yi da ita. Ina da kuɗi, babu abin da na rasa. Ina da kuɗin da ku kanku kun sani nan da shekaru 20 ma ba zan cinye su. Don haka ku tafi ku ci gaba da kasuwancin ku. Ni ban san komi ba, ban san kasuwanci ba, ban san ya ake yin ta ba." Alhaji Abbas ya dafa Aslam ya yi murmushi ya ce, "Mu yanzu mun riga da mun tsufa, mu ma mun kwana biyu, muna buƙatar da mu tsaya mu huta. Yanzu kai ba yaro ba ne, ka riga da ka girma, dole ne ka koyi kasuwanci. Kar ka damu, da sannu za ka fahimci komai kuma ka saba. Wannan nauyi da ya rataya a kanmu, mu kanmu mun san mun sauke. Don haka ka tashi mu tafi, kar ka ɓata shirinka, lokacin ɗaurin aure ya gabato." Ita kanta Ammi kasa cewa komi ta yi, sai hawaye take. Haka Aslam ya tashi jiki a sanye ya bi bayan su, suka shiga motoci suka nufi wajen ɗaurin aure. Da zuwan su, ba tare da ɓata lokaci ba aka soma gudanar da ɗaurin auren Uncle. Bayan an gama aka yi na Aslam da Asra. Bayan an ɗaura aure aka zarce da shagulgulan biki da sauran al'adu irin nasu. Sannan hango amarya mai makeup tana tsara mata kwalliya, inda ƙawayenta duk suka zagaye ta. Suma duk wanda ka gani ta ɗau wanka iya wuya, tana ji da kanta. Ammi ce ta shigo ta sha uwar shaidar ta da ta ji aiki. Na gani na faɗa, ta ce, "'Yata, har yanzu ba a gama makeup ɗin ba? Gashi kin yi baƙuwa tun ɗazu tana falo tana jiran ki." Makeup artist ɗin ta ce, "Na gama Ammi, za ta iya tafiya." Nan amarya ta tashi, friend ɗinta suka take mata baya. Ita kanta Ammi sai satar kallon Asra take, ta san ta dace da kyakkyawar sirika. Sun isa falo, Asra ta yi tozali da Kashifa, ai da gudu ta nufe ta, ta yi hugging ɗinta tana faɗin, "I am really sorry, my sister. Na yi sani na yi laifi ban faɗa miki biki na ba." "No problem, my Asra. Uncle ya sanar da ni, ai ban samu damar zuwa bane da wuri sai yau. Muna gidan uncle yanzu, na ce a kawo ni inda kike. Kin ganni kuwa, beautiful bride, son kowa kin wanda ya rasa. Ina taya ki murna, Allah ya sa alkhairi, Allah ya baku zaman lafiya. Aslam is okay, shi ma mutumin kirki ne, kin dace da miji, Allah ya tabbatar da alkhairi." Wasu siraran hawaye ne na ji sun fara zubo mini. "I know, yau ranar farin ciki ce, ba ranar kuka ba, don haka karki ɓata kwalliyarki." Ta sa hannunta ta share mata hawaye. Nan muka zauna muna hira da ita, tana bani shawarwari akan rayuwar aure, ta yadda zan kula da mijina, kuma na ji daɗi sosai da shawararta, don kuwa wasu abubuwan ni ban san su ba. Zuwa dare aka shirya gagarumar dinner. Faɗin irin haɗuwa da wannan waje yayi na dinner bata lokaci ne, domin kuwa maza da mata duk wanda ka gani.
Ya kai makura wajen haɗuwa. Hidima ta yi hidima, zuwa ƙarfe 12 dare aka tashi daga wannan gagarumar dinner. Na aka kai amarya zuwa gidan mijinta da Papa da Kaka. Mota ɗaya suka shiga da amarya zuwa gidanta, sai kuka amarya ke zabgawa. Sun ɗan yar tafiya motoci suka fara tsayawa, daga cikin ku har da motar amarya. Aka buɗe aka ce su fito. Kaka ta kama hannunta ta ce, "Ki yi bismillah tare da addu'a, Allah ya sa kin shigo a sa'a, sai mutuwa za ta fidda ki." Direct ɗakin amarya suka nufa. A ciki ne wani ƙayataccen falo wanda tsayawa fayyace muku shi ɓata lokaci ne. We can imagine fan dan kan ɗaya daga cikin kujerun falo suka zauna. Ba a jima ba sai ga ango da abokansa da sauran abokan amarya. Bayan sun yi 'yan maganganun su na barkwanci, suka yi addu'a da fatan alkhairi, duk suka fito suka bar Kaka da Papa. Nan Papa ya fara sallama game da addu'a, ya soma da yi musu nasiha akan zaman lafiya da haƙuri da juna. Bayan ya gama, ita ma Kaka ta ɗora da nata. Daga nan suka yi musu sallama suka fito daga gida. Yayi tsit daga ango sai amarya. Can ma uncle su Papa da Kaka sun je sun karɓi amarya, sai mu ce muna musu fatan alkhairi. Amarya da ango sun yi shiru, kowa da nazarin da yake a cikin ran shi, abinka da sabbin shiga. Haka dai Aslam yayi ta zama, ya matso kusa da ita, ta rufe da mayafi, ko motsin kirki ba ta yi. Tana jin shi ya matso kusa da ita, sai daga gaban ta ya faɗi. Yayi gyaran murya yana mai saka hannayen shi yana ɗaga mayafin nata da faɗin, "Amarya, buɗe fuskar ki na ganki." Aiko ta sake damƙe mayafinta ta rufe fuskarta na faɗin, "Haba ango, ba sai ka ganni ba, ka bari sai safe." "Ayya amarya, anya haka? Dan Allah taimaka mini na ganki please, kin ji?" "Okay tam, yanzu kuwa ango, amma sai ka rufe idonka dan amarya na jin kunyar ango." "Okay to, na rufe idon nawa." Ya saka hannayen shi ya rufe fuskar shi. Ta ɗan leƙa ƙasan dan ta ga idan ya rufe fuskar shi, sai ko ta ga ya rufe. Dan haka ta saka hannunta ta cire mayafin ta gaba da ta sake matsawa gab da shi ta ce, "Open your eyes, sweet pie." Wani sanyi ne ya je ya kama shi, tunda suke bata taɓa canza mishi suna ba sai yau. Dan haka ya ji shi a cikin farin ciki da ƙwarin gwiwa. Ya buɗe idon shi ya zube su a kanta, ya zuba mata ido na ɗan wani lokaci. Ita ma shi take kallo. Ta ce, "Sweet pie, ya da irin wannan kallo haka? Kamar yau ne ka so magani na, me ya faru?" Ya ce, "I, kamar dai haka. Ni yau kin canza min fiye da koyaushe, ina kallon ki tamkar wata sabuwar duniya a gare ni. Ina ji na kamar wani sarki kuma mutum na farko wanda ya kowa sa'ar mata a wannan duniya. Haka nake ji. Alhamdulillah, ina godiya ga Ubangiji da ya mallaka min ki a matsayin abokiyar rayuwata. Wannan gata ne da Rabbi ya yi min. Tashi mu je mu yi sallah, mu ƙara nuna godiyar mu ga Allah." Haka muka tashi muka hau kan upstairs a cikin ƙayataccen room ɗina wanda muka kusa sumewa da ganin haɗuwarsa. Muka kalli juna ni da shi, muka sauke ajiyar zuciya. A cikin toilet muka shiga, nan muka ga shi ma dai ba daga nan ba ya haɗu. Nan muka yi alola, muka zo muka gabatar da sallah da tarin addu'o'i masu yawa. Aslam ta jero mana, bana gajiya da faɗin amin. Gaskiya Aslam akwai ilimi ta ko ina, babu abin da ya rasa. Ya kama hannuna muka soma zagaye gidan muna duba shi. Ya ce da ni wallahi shi bai san da wannan gidan ba, a tunanin shi tare da Ammi za mu zauna. Ni ma na ce haka na yi tunani. Can muka hango wani fat, ya ce mu je can. Na ce bacci nake ji, mu bari sai da safe. Muka koma ciki. Bayan mun ci mun sha da kayayyaki da muka gani akan dining, muka hau kan bene. Kowa ya faɗa bedroom ɗin shi zuwa toilet domin yin wanka. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna 'Yar Soyayya.